To jama'a, assalamu alaikum. To gaskiya muhimman abubuwan suna da yawa, ba su da iyaka. Amma ina ganin kamata in ɗauki ɓangare na haɗari da aka shiga na rayuwa. Na farko, bana mantawa ina yaro a firamare a Kwankwaso kafin in tafi Gwarzo Boarding. Na manta ko aji nawa ne. Yawanci idan aka sami ƙara a gidan mai gari, akan tura wani ya kirawo wani domin a sasanta su. A wannan karan aka tura ni wata unguwa, ɗaya daga cikin unguwanni 13 da suke wajen cikin garin Kwankwaso, ana cewa da ita Ɗanyanta. Na je wannan guri, na cikin tafiya cikin damuna, sai na ji wata ƙara, na ɗaga kaina, na kusan zuwa gidan waɗanda za a kira, zan yi wannan kira, sai ga wani mutum ya zare adda ya yo kaina. Ban san yadda aka yi ba, kawai sai na ga wani mutum ya fito ya zo wannan guri ya kame masa tsawa. Haka wannan mutum ya fito da ni na dawo gida. Wannan abu ba zan iya manta da shi. Akwai lokacin muna DPN. DPN lokacin Abacha, muka je muka yi taro a Kibiya. Muna cikin taro, muna gama taro, magariba ta yi, sai ruwa ya tsinke. Muka taho za mu zo Rano, dama za mu yi taro a Rano, daga nan za mu taho gida. Ruwa ya tsinke kamar da bakin ƙwarya, muka kamo hanya muka taho. Allah ya ji ƙan rai odita, dama shi ɗan Kibiya ne a lokacin, odita na jihar Kano, shi ne yake nuna mana hanya. Muna cikin bin sa sai ya nuna mana, ya ce mu wuce, shi kuma zai shiga gari yake nufi. Saboda haka muka wuce ruwa kamar da bakin ƙwarya. Muna cikin tafiya kawai sai muka ji wata irin ƙara wacce ba mu taɓa jin irinta ba. Ashe wani kududdufi muka faɗa a Kibiya. Wannan kududdufi ruwa baya ƙarewa rani da damuna. Wannan kududdufi zurfinsa ya isa. Motar mu kawai ta je ta maƙale, cikinta ko goshinta ya je tunkuyi wata gaɓa. Motar na Allah bai sa za ta tuntsura ba. Haka muka fito daga cikin wannan mota. Wanda ya iya ƙoƙari ya fito waje daga cikin wannan kududdufi, ya miƙo hannu, mu ukun nan ya iya fito da mu. Motar nan tana nan goshinta ina ƙasa amma bata tuntsura ba. Har garin Allah ya waye, har muka zo aka samu lokacin Ganduje yana kwamishina, ya sa Ɗantata Ansawo suka je, Turawa suka ce tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin wani abin mamaki kamar wannan ba. Wannan abu ne wanda yake na haɗari wanda ba zan iya mantawa ba. Wani abu kuma mai sha'awa shine ina dama ina tunaninsa da yawa. Shi mataimakin na lokacin gwamna, ni a gona mun zauna da shi lafiya. Ban taɓa zaton da wata gaba ko wata rigima ba. Haka muka zauna, a kawo abinci in ce zan tafi in je in wanke hannu. Ba damuwa saboda ganin an riga an zama ɗaya. To hankali na bai tashi ba sai da na bar gwamna na ga irin gabar da ya fito da ita a kaina. Na ga a lokacin nan rashina a gurinsa ya fi ina nan a inda ni na fahimta. Wannan ya tayar min da hankali da cewar inda Allah ya ba shi dama, to da wannan gaba da ya ɗauki wani mataki a kaina lokacin da ma yake da riba, in aka ce babu ni a kujerar gwamna. Wannan abu kullum ina ɗan damuna, ina tunani a kansa. Bana mantawa akwai lokacin da lokacin DPN muna ƙofar mata, mun hau lacca, na cikin magana kawai goshin magariba sai kawai na ji wuta ta ɗauke. Ban ankara ba sai na farka kafin mu je asibitin Nasarawa waɗanda suke kai ni, Allah ya ji ƙan ɗan kura Adamu da waɗansu mutane waɗanda suka ɗauke ni. Na ce da su su kai ni gida kawai in je in ɗan ci abinci zan warware. Irin wannan ya taɓa faruwa a Ƙaraye. Muna cikin yin lacca ne nake magana, shikenan sai jiri kafin a ankara shi ma na Nemi inda nake na rasa. Kawai sai ji na yi a cikin mota kafin mu ƙaraso Gwarzo, su Ahmed Garba Bichi sun rungume ni. Na ce, a ina muke? Suka faɗa. Na ce, ku ɗauko mun fura ta isha. Lokacin Consular Conference irin wannan ta sake faruwa, kwana da kwanaki ba bacci. Muka je zaɓe a Kura a lokacin nan da duka ciyamomi da suke wannan ƙananan hukumomi, Dala, Kumbotso, Kura da Madobi. Lokacin nan ba a yi Gwale ba, ba a yanki Garin Malam ba, mu ne muka yi wannan a Consular Conference. Da rigima ta rigima, kwana da kwanaki shi ma ban yi bacci ba, ba cin abinci, ba hutawa, shi ma kawai sai na ji ni a wani gurin daban. Wannan shi ma na farko na farfaɗo, aka ci gaba da zaɓe. Wannan abubuwa ne wanda suke bana mantawa, kuma abubuwa ne darasi a guna.